Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan lokaci. Ina muku fatan alheri mabiya wannan shafi na Asadul Islam TV. Kamar yadda muka saba a kodayaushe, mukan muku tunasarwa kan abubuwa na rayuwa da addini, da kuma yadda za mu tsira tare mu gudu tare, da kuma yadda za mu samar ma 'yan uwanmu musulmai salama da aminci nan duniya kuma da lahira. Saboda haka, 'yan uwa masu kallo na da saurare na, ina so zan ƙara wasu ba da wasu shawarwari da kuma jan hankali da nasiha kan sha'anin abin da ya shafi maɗigo, wanda ta zama ruwan dare kusan yanzu. Yadda maɗigo ke ci a ƙasar Hausa, zinace-zinace ba ta ci, wanda duk wanda ya je duba. Kuma kamar yadda ina ga a wasu karatuka na kawo, wasu da yawa sun bani shawarwari, sun kawo shawarwari wanda za mu ci gaba da karɓar shawarwarin al'umma dangane da wannan matsala ta maɗigo. Kuma za mu ci gaba da nemar da samar da ƙoƙarin samar da mafita ga 'yan uwa da suka faɗa cikin wannan harka, da kuma ankararwa da wato ainihin nausarwa zuwa ga 'yan uwa da ba su faɗa cikin wannan ba. Yanzu akwai sautin da nake so in buga muku ku ji, ta yadda wasu 'yan maɗigon ne da suka ji ba daɗi suka ajiye aikin, suka ce sun tuba. Kuma haka muke so ya zamanto ya faru, domin ita ƙofar Allah Subhanahu wa Ta'ala a buɗe yake dangane da in ka saba masa, akwai lokaci da yawa da yake bayarwa domin ka tuba. Bari mu ji wayannan mata guda biyu da bayanansu dangane da abin da ya shafi maɗigo. Sun kuma amsa sun ce sun tuba sun bari saboda sun ga abin babu riba, wanda zai zama aya ce da kuma gamdakatar ga dukkanin mata da suke cikin harkan, domin babu riba kwata-kwata sai hasara. Bari ku ji daga bakin wayanda suka tuba suka bar wannan harka.
Tsakanina da Fati aure ne.
Aure kamar yaya? Akwai wani abu da kuke morewa a cikin shi wannan auren?
A'a, babu. Sai dai muna zaune, maimakon mu ga ci gaba ma rayuwarmu, muna ganin ci baya da kuma wasu masifu dai da Allah yake jefo mana da su. In za mu gane, mu gane. So muna haka, muna haka, wani lokacin da za ta kawo shawara ta ce Allah bai hana mu abincin ci ba, bai kuma hana mu ruwan sha ba. Idan menene za mu shiryu, mu shiryu, amma kuma Allah ya kawo ƙarshen abu. Sai in ce mata amin. Wani lokacin ni nakan ce mata, mama na ta ce na in ce kin ga dai yanayin da muke ciki, ni ba zan iya miki ciki ki aihu ba, ke ma kuma ba za ki iya min ciki mu aihu ba. Duka Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Har Allah ya kawo ranar da muka zo nan gurin hukumar yanzu.
Baya ga zobe da kuka kamar bawa juna haka, akwai wasu abubuwa da aka bayyana mana cewa sun faru.
Eh, wannan muna zaune a ɗakin Tupac ne. Shi ne ma ya fara cewa ta yanka ita ta sha jini na ne in sha nata. Ta bani ta ce kawo hannuna, ina kwance na kawo hannuna ta yanka, ta sha, ni ma na yanka nata.
Shi wannan ƙara zuga mu yake, kuma ya san mana hakan, ya ɗauko mu ya ijiye mu. Ba amfani da mu yake ba, shi dai yana sa mu yi amfani da juna.
Dr. Adamu Bello Kasarawa.
To, ina ji jama'a sun ji cikakkun bayani zuwa ga wasu mata 'yan maɗigo da suka tuba suka bar wannan harka ta maɗigo. Kuma ina fata zai zama izina ga wa'inda suke cikin wannan harka, domin gashi cikin bayanansu sun ce babu riba sai ma hasara da taɓewa da yake ƙara musu. Ko shakka babu, ba zai taɓa yiwuwa ba ka samu riba cikin saɓa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma wallahi kai da kwanciyar hankali ko ke da kwanciyar hankali cikin saɓa ma Allah da bijire ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ta fuskan hawa mafi munin abin da Allah ya hana, wallahi ke da kwanciyar hankali sai dai ki hanga, kuma ta zahira kuma tafi zafi. Wal azabul akhiratu ashaddu wa abqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Duk wanda shari'a ta tazo masa da nasihu da kuma wato ainihin faɗakarwa ta addini da kuma tsarin annabi da kuma sunnonin annabi, ya bi wannan shiryar, ya je san ransa a gefe, tabbas ba zai ɓace ba kuma ba zai rashin arziki ba. Sabanin kuma haka fa shine zai hasanar da ɓata da kuma rashin arziki.
Ko shakka babu abin da wayannan 'yan maɗigo, tubabbin 'yan maɗigo suka faɗa dangane da abin da ya shafi maɗigo, ko shakka babu sun tabbatar da babu riba, kuma sun tabbatar da ba abin da yake ƙara musu fiye musiba da hasara. To ina saura wayanda suka jefa kansu cikin wannan musiba da kuma hasara da tashin hankali cikin wannan harka da babu riba? To shin wani riba kuke so ku samar cikin wannan abin, kuma wani abu kuke so ku wato ainihin nuna ma al'umma dangane da wannan musiba da kuka jefa wato ainihin kanku? To da haka wannan yana daga cikin nausarwa da jan hankali da nake so in ma wayanda suke harkan nan. Babban nasihar da nake so in shine, galibi wanda suke shiga wannan harka ta wato ainihin maɗigo suna shiganta ne ta fuskan abokai, suna shiganta ta fuskan wato ainihin abokai, ƙawaye suke jan wasu. To saboda haka idan kin san ki mace ce wacce take da kamun kai, kuma kika gane cewa ƙawarki tana harka ta maɗigo, wallahi billahi azim, kin ga yadda ake guduwa in an ga zaki, to wallahi ki gudu mata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi mana cikin hadisi, yana cewa misalin abokin kirki da abokin banza kamar misalin maƙeri ne da mai tallan turare. Mai tallan turare ko baka siya ba za ka sha ƙanshi. Shi ko mai ƙira ko dai wuta ya ƙona riganka ko kuma ka sha warin hayaƙi. Kamar yadda Hausawa suke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Ma'ana zama da mutanen banza shi ke sa ka zama mutum banza. Kuma wallahi babu abin da ake saurin ɗauka, ake saurin koya sama da harkar maɗigo a yanzu. Dandanan mata suke faɗa shi. Kuma na faɗa dalili daga cikin dalilan da ya sa mata suke shiga harkar maɗigo, kamar yadda wata ta ba da shawara ta ce akwai dalili na mace ta daɗe ba ta yi aure ba. Rashin auren nan ne shi ke kawowa yanzu ake faɗawa cikin wannan harka. Abin mamaki, wasu daga ciki ma har wato ainihin tallan wannan harka suke zuwa ga wato ainihin 'yan uwa a wasu kafafe. Kamar yadda za ku ji yadda ɗaya daga cikinsu take da'awar tana kira zuwa ga 'yan uwanta mata su shigo wannan harka ta maɗigo. Abin mamaki, Bahaushiya kuma ma musulma. Amma bari ku ji bayani daga bakinta don ku san hatsarin da ake ciki. Wajibi ne hukuma ta tashi tsaye, wajibi ne iyaye ku kula tarbiyyar 'ya'yanku, ku san da wa suke yin ƙawance-ƙawance na wannan zamani. Bari mu ji daga gare ta ita kuma wannan baiwa Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Ranar na yi magana akan daɗin shi, daɗin lesbian da rashin daɗin shi. To, ko kun san daɗin lesbian yadda yake kuwa? Ko kun san cewa yanda mace da namiji suke daɗewa ba sa daɗewa kamar yanda mace da mace suke daɗewa? Saboda mace da mace ne su kusan awa 2 suna gamsar da juna har sai sun ji sun gamsu. Amma namiji in shi ne bai wuce ya minti 10 ba, ya ka ji ma mace ta daina sha'awar.
Na ji abin ya ɗan
Saboda mace in ta fara tsotsan ma mace nono, abin da ya ba abin ba kyau gaskiya jama'a. To shi ko namiji fa kawai illa iyaka ya biya buƙatar shi. To wannan daɗin mata suke gani suke wannan. Yanzu fa ko ina wannan abin ya bi. Wanda baka yi tunanin ba ma yana yi, yana yi. Saboda irin daɗin da suke ji a abin nan. Yanda za ka ga mace tana shawa mace gaba, suna shan nono, kai ko ina fa ana shafa in mace da mace ne, amma namiji ba yanda za a iya wannan gamsar da kai. Kun fahimta? To shine abin da ya sa mata suke buƙatar lesbian ɗin nan. Saboda mata yanzu sun fi maza sha'awa sosai. Sun fi maza sha'awa sosai. Saboda mata suna son wanda zai dinga ɗauke musu sha'awa. To namiji baya iya ɗauke mace sha'awa. Maganan gaskiya kuwa jama'a, kuna ji? To shi yasa mata yanzu suke neman mata yan uwansu, wasu fa aure suke yi. Aure suke yi sosai. Za a ga mace na gidan mijinta amma tana can ta yi aure da wata mace tana ci maka mata akan gado. Ko kun san cewa mace da take yin lesbian ta fi sha'awar mace yar uwarta? Wallahi wannan abun mace ko kaɗan ba ta sha'awar namiji. Idan ka ga mace, kai mace ma ko aure ta yi ko ba ta sha'awar mijinta, sai dai kawai ta yi shi don gudun surutun mutane, ba wai don sha'awa ba. Saboda inda mace za ta taɓa mata yar uwarta, saboda mace ta san ciwon mace, kun fahimta ko jama'a?
Yanda inda aka taɓa mata take jin daɗi, ta taɓa mu wancan. Saboda haka bayan za a iya rabuwa da juna, saboda suna mugun jin daɗin juna.
Jama'a, kun ji ɗaya daga cikinsu tana kiraye-kiraye a bidiyo wannan, gashi nan a YouTube suke yadawa, suna kiran mutane, suna banda yin da suke yanzu tallatawa suke a shigo harkan. Kuma kamar yadda kuka ji sun ce hatta wanda kake tsammani ba ta yi tana yi, saboda su sun san kansu ne. Kuma yadda abin ya zama ruwan dare ya wuce yadda kake tunani. Sai ga matar kama tana yi baka san tana yi ba, ƴar kama tana yi baka san tana yi ba. Yana da kai ku sa ido, ku bai da hankali cikin wannan al'amari. Lalle lalle lalle, in ba haka ba wannan musiba za ta mamaye iyayenmu. To saboda haka a irin wa'innan matsaloli za mu duba mu gani da abin da zai zamanto cewa shi yasa muke ta ƙoƙarin mu ga mun kafa ƙungiya ta kare addini da kare mutuncin musulmai. Musamman irin wa'innan mutanen ya kamata a ce muna da ƙungiya mai ƙarfi mun yi maganin su ta fuskan hana su fitowa suna tallata irin wa'innan shirme-shirmen cikin al'ummar musulmi. Abin mamaki, Bahaushiya musulma ita ce take bayani kan cewa harkar lesbian abu ne mai kyau. To saboda haka a nan zan iya dakatawa, amma lalle ina kira zuwa ga masu harkar nan, komin daren daɗewa zaki mutu, zaki tadda ubangijinki, kuma zaki kwanta cikin kabarinki ke kaɗai, daga ke sai abin da kika aikata. Kuma wallahi daidai da ƙwayan zarra kika aikata, ko shakka babu zaki ga abin da kika aikata a ranar alkiyama. Kuma na gaya muku zai wahala wacce ta shiga wannan harkan ta zo mutuwa ta yi kyakkyawan ƙarshe. Wallahi sai kun ga ta yi mutuwan karya, ta wulaƙanta. Da yawa wannan misali ne kala-kala yake faruwa dangane da wannan abubuwa. To saboda haka idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira, in kunne bai ji ba mu iyaka mu faɗa ne. Tunda mu ba gwamnati ba ne, ba hukuma ba ne da za mu ɗauki mataki akan ire-iren ku da kuke irin wannan ayyuka. Amma ko shakka babu a irin wannan ayyuka da ake akwai buƙatan a mai da hankali. In ba haka ba, baya da za a yi musibar da ake ciki irin waɗannan mutanen suna cikin rayuwa cikin al'umma, a ce kuma Allah ya zaunar da ƙasa lafiya, ya buɗe arziki, ya kawo mafita ga ƙasa, a ce wa'innan 'yan dattin mutanen suna rayuwa cikin al'umma. To lalle ko shakka babu dole a ga ba daidai ba cikin rayuwa. Kuma irin wa'innan, ka kaddara yadda take wannan bayanin, ƴarka tana mu'amala da ita, ba dole ta ja ta ba, matarka tana mu'amala da ita. Sannan irin wannan bayanin a YouTube, matarka za ta iya shiga YouTube ko ƴarka za ta iya shiga YouTube ta ga irin wannan tallace-tallacen. Abu ne wanda yake da ban mamaki matuƙa matuƙa matuƙa. Kuma na faɗa cewa abu biyu yana daga cikin babban abin da yake jawo shi. Na farko, kamar yadda nan ƙara maimaita zuwa kamar abu uku, rashin gamsar da iyali da mazaje ba sa yi. Sannan na biyu, a daɗewa da mace da take ba ta yi aure ba. Sannan na uku, masturbation da mata suke shi ke haifar da lesbian. Da haka mutane yana da kyau su ji tsoron Allah, lalle lalle a ɗau mataki a kula da tarbiyyar yara yau da gobe da shigansu da fitansu. In ba haka ba wannan abu mai muni zai iya mamaye su. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka ƙara fitar da mu cikin wannan musiba, ka kare mu, ka kare zuriyar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na manta ya kamata in ba da namban waya. Duk wanda yake da wani ƙarin shawara da zai ba mu yana iya tuntuɓar mu ta WhatsApp. Ba ma son kira, a kira, a mana message ta WhatsApp ta 09031 69 24 24. Za ku iya samu mu insha Allah ta'ala a WhatsApp, ku ƙara mana shawarwari dangane da wannan matsala. Idan akwai abin da ya kamata mu ƙara haska, za mu sake fitowa mu haska dangane da abin da ya shafi wannan matsala, domin ya kamata a ringa magana akai akai a kansa, domin duk lokacin da aka yi shiru akan abu to zai mamaye al'umma. Amma duk lokacin da ake yawan magana akan abu to zai sa da yawa masu yin masu kan ji shakkan yi, saboda ana gaya musu muninsa da kuma ƙalubalen da za su fuskanta a ranar lahira, zai sa su ji tsoron Allah su wato ainihin wato kiyaye, kamar yadda Allah ya ce wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai wa'azi da alqur'ani ko wanda zai ji tsoron azabar Allah ya ja baya ya daina abin da yake yi. To da haka Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina, kai wa'azi domin wa'azi yakan amfani mu'mini. Muna sa ran in Allah da masu bibiyan mu, da yake mun san da yawa mata sukan bibiyan mu, kuma ba mamaki masu harkan shiga wanda suka shiga harkan suna iya bibiyan mu. To me yiwuwa kila wannan tunasa da muke da jan hankali ya iya jan su su tuba su bari. Kuma idan kina so ki tuba kin kasa bari, kina so ki bari kin kasa bari, kina iya tuntuɓar mu domin mu baki shawara ko kuma mu kawo miki mafita.
Mu baki shawarwari da hanya da zaki iya tuba insha Allah ta'ala da barin wannan, domin akwai wanda suna so su bari amma abin ya ci tura. Muna fata Allah ya shirya da ku, Allah ya tsamar da ku daga cikin wannan musiba da kuka yi sanadiyya kuma shedan ya taimaka muku kuka fada. Allah ta'ala ya shirya, Allah ta'ala ka kare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namban dai shine 090 sai 3169 sai 2424. Za ku iya samun ta WhatsApp insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.